Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun kulli kashi na 6. Alhaji, idan babu damuwa ina so ka turo mini Yawale ya zo, saboda akwai sauran magana duk da ban san yadda suke da Hindu ba. Ok, babu damuwa, bari ma in kira shi a yanzu. Ya kira wayar Yawale ya sanar da shi idan ya samu dama ya zo nan da kwana 2. Ya amsa da to babba. Da haka suka yi mishi sallama suka wuce. Ya ji zafin wannan abu da Hindu ta yi, amma bai mata magana ba. Ya bari sai ga ta ga Yawalan. Tana zaune a ɗaki tana fama hango yadda za a wanye tsakanin Jabir da babansu. A da da ta zaci Jabir ya bar duniyar, ta yi ɗamarar karɓar Alhaji Baharu saboda ta san gangar jikin kawai za a samu. Amma yanzu da Jabir ya bayyana, ko Yawalan ba ta jin za ta iya aure. Duk da ta san akwai yaƙi a gaba, wanda sai sa'ar gaske Jabir ɗin ya iya nasara. Amma ta mika wa Allah lamarin. Fitar su babban Yawale, ko awa ɗaya ba a rufa ba, Jabir ya iso ya sallama da baban Hindu, inda Lukman ya dube shi ya ce, Wallahi Jabir yana shakkar baban Hindu, ban san me yasa ya fiye mini kwarjini da yawa ba. Haba, kar ka damu Lukman, insha Allah za mu yi nasara, amin saka Allah a gaba, da yardarsa ba za mu ji kunya ba. Baban ya fito ya tiris ganin Jabir tsaye bisa kafafun shi. Ya dube su kallo irin na tsana da jin haushi, ya karaso gare su, inda suka zube a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Yayin da ya mika musu hannu don su yi masa ba, suka yi ƙasa da kawunansu, ya amsa gaisuwarsu fuskarsa a ɗaure. A nan suka soma shan jinin jikinsu, ya zuba musu ido. Yaya aka yi ne 'yan samari? Suka soma kama kamin yadda za su yi mishi bayanin. Kunga, ku shigo suturum sai mu yi maganar. Suka bi umarnin shi, suka bi shi suturum ɗin, suka zauna dukkansu. Ina sauraron ku. Alhaji Aliyu ya ce da su. Lukman shi ya ƙarfin halin cewa, dama Abba izininka muka zo nema, akan mu turo da magabatanmu akan maganar Jabir da Hindu. Ya yi shiru ya ji yadda zai ɗauki maganar. Sannan shi ma ya shiru kafin ya soma magana. Eh haka ne, kuma na ji daɗi sosai. Sai dai maganar turo magabata, ai ni ne dace in yi muku ita. Idan har na shirya aurar da Hindu, ba ku ne za ku yi min ba. To idan ban shirya ba fa, kuma ma waye a cikin ku yake son auren Hindu? Jabir ya ɗago da kai, Lukman ya ce, gashi nan. Ya dubi Jabir kallon irin na ban yarda da kai ba. To ya aka yi haka Jabir? Sai na ji kamar kai ne ta sanar da ni kaya haɗari za a datse ma ƙafafu. Sai kuma gashi na ganka da ƙafarka. Bayan haka kuma ta sake sanar da ni ka mutu lokacin da ɗan uwanta ya soma neman aurenta. Sai kuma gashi na ganka da ranka da lafiyarka, ya aka yi haka? Zufa ta soma tsatsafo mishi, bai yi zaton wannan abin ya zo kunnen shi ba. Sai gashi yana tado mishi shi. Lukman ya sauri ya bashi amsa. Dama baba yayi ne don ya auna san da take yi mishi. Zolayar ta kurmi yake. Ba wasa ba ne wannan, yaudara ce. Matuƙar zai yi haka a matsayin wasa, to zai iya rubuta takardar saki 3 ga matar auren shi, ya ce wasa yake mata ko kuma ya ce auna ta zai yi. Kaga kenan har yanzu bai kai matakin da za a iya bashi aure ba. Don haka ni ba zan baiwa maƙaryaci auren 'yata ba, tunda har ma bai gamsu da san da take yi mishi ba. Sai ya yaudare ta da cewa ya mutu. Kaga, gare ya samu wadda ya gamsu da san da za ta yi mishi. Da sauri suka zuba mishi ido. Jin magana ta rikide ta zama haka. Ko da wai bai yi zaton allura za ta tono garma ba. Gashi a yau ana kallon shi a makareci kuma mayaudari. Ka yi haƙuri baba, wallahi ba yaudara ba ce. An yi abin ne a matsayin wasa, amma babu yaudara. Ya dubi Lukman. To in ba yaudara ba ce, faɗa min meye? Suka yi tsamo-tsamo. Idan har wannan wasa ne, to mugun wasa ya iya. Ni kuma ba zan iya yarda ya yi min wasa da hankalin yarinya ba. Hindu ita ce kaɗai mace a cikin yarana. Don haka soyayyar ta ma daban take a gare ni. Kuma ma ai ni ne nake da alhakin zaɓa mata mijin aure, ba ita ce da kanta ba. Sannan kuma bari in taƙaice muku magana. Da a ce hakan bata faru ba, to zan iya ɗaukar Hindu in baka. Saboda ba zan taɓa yi mata dole ba. Amma wannan abin da kuka yi, Allah ya sani ba zan ɓoye muku ba. Raina ya ɓaci ba kaɗan ba. Saboda abin da kuka yi rashin sanin haƙƙi ne, kuma rashin sanin darajar ɗan adam ne. To wai ma, So ka yi Hindu ta haɗiye zuciya ta mutu shine ka gamsu tana son ka? Ko so ka yi ta haukace shine ka yarda ita ɗin mai son ka ce? To bari ka ji magana ta gaskiya. Ba na jin zan iya baka auren Hindu a yanzu. A taƙaice ma na yi mata miji wanda ya san darajarta. Daga ƙarshe ina yi maka addu'a Allah ya baka wadda ka yarda tana son ka, don haka kuna iya tafiya. Gaba ɗayansu sai suka kasa tashi tamkar an dace musu ƙafafu. Sai da ya maimaita cewa kuna iya tafiya. Kafin suka yi ƙarfin halin bawa gangar jikinsu shawara, suka miƙe tare da yi mishi godiya suka fita. Ya bi su da kallo yana mamakin irin tasu mahaukaciyar ƙuruciyar marar ganin abin da gaba za ta haifar. Ran shi ya ɓaci inda ya tashi ya dawo cikin gida. Ya sanar da mai ɗakin shi abin da ya faru tsakanin shi da Jabir. Ta kama baki ta riƙe tana faɗin, kai shi ko me yasa shi yin haka? Rashin sanin martabar ɗan adam mana. Me yiwuwa ya so Hindu ne ta fita hayyacinta ko kuma ta haɗi zuciya ta mutu ko? Amma dai bai kyauta ba. Ai ba ta haka ne ake auna son mace ba, ya yi kuskure, in ji Hajiya. To ai sai ya gyara ko dan gaba. Hindu kuma na faɗa mishi na yi mata miji. Allah ya bashi wata Hindun a gaba. Hajiya ta sani sarai abu ne mai wahala Hindu ta iya haƙuri da Jabir. Duk da dai kuskure kam Jabir ya riga ya yi shi, amma ta sani ba ta da bakin faɗin haka. Saboda mijin nata Allah ya yi mishi zuciya mai zafi tare da kai abu inda bai kai ba. Ita kanta ta san babu yadda za a yi Hindu ta auri wanda ya zaɓa mata. Ta yaya ma za a yi haka? To Allah ya zaɓa abin da ya fiye mana shine alkhairi gare mu baki ɗaya. Ta faɗa muryarta a sanye. Ranar Asabar sai ga Yawale ya duro kamar yadda ya faɗa. Ganin kiran shi yana shigowa wayarta ya sa ta tuno da kwaɓar da ta yi wadda take shirin yi mata ruwa tsilim. Ta ɗaga wayar tare da yin sallama, ya amsa da jin daɗin muryarta. Gani na iso Hindu, to ki tarbe ni mana. To gani nan fitowa. Ta tsinke layin, sai ta samu kanta da jin nauyin Yawalan. Bayan ta tuno da Zaidu ya faɗa mata baffansu ya zo wurin baba. To yaya suka ƙare? Ba ta ko shakka ya sanar da su ya bada aurenta. Ashe ko za ta shiga uku. Ta miƙe tare da suko hijabinta ta fito inda ta iske shi, shi da Zaidu. Ko da ma can Allah ya haɗa jininsu da Zaidu. Zaidu ya miƙe ya ba su wuri kasancewar shi Zaidu yaro ne mai shekaru 12 amma yana da hankali. Ya dube ta cike da salon kallon soyayyar shi. Barci ma kike yi ko? Me ka gani? Ta tambaye shi. Yanayinki na gani so cool. Da fatan ka iso lafiya? Lafiya kalau. Shekarun jiya dama da muka yi waya da ke, na sanar da baffa yadda muka yi, har ma yi mana alƙawarin zuwa. Sai gashi kuma na samu waya cewa baba yana nema na. Hankali na ya matuƙar tashi. Allah ya sa ba wata matsalar bace. Ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta. Ya ce, Hindu, sanar da ni abin da yake faruwa mana. To ya wale ina zan sani, ai sai ka je za ka ji. Ya zuba mata ido, ran shi na bashi da akwai matsala. Ya soke doguwar ajiyar zuciya. Oke, babu damuwa, yanzu baba yana nan? Ya tambaye ta cikin dakewa. Yana nan, ta bashi amsa. To bari in je in dawo. To a da lafiya. Ya shiga wurin Hajiya suka gaisa. Oh, ya wala an taso ka daga aikinka. A'a babu komai Hajiya, baban na nan ne? Eh, shiga yana ciki. Ya miƙe bi bayan Hajiyar da za ta miƙa mishi ruwa. Da sallamar shi ya shiga, baban ya amsa mishi da, a'a, yanzu kake tafa ne ya wale? Eh baba. Yarsuna yana gaishe shi. In lafiya kalau, ya aikin? Aiki alhamdulillahi, in ji ya wale. To masha Allah, sai ka ji kira ko? Eh baba, Allah dai ya sa lafiya. Eh to, baffanka ya zo akan maganar ku da Hindu. Shine nake son in ji yadda kuka yi da ita. Eh, abban mun yi da ita akan ta amince za ta aure ni. Bayan an kwana biyu kuma sai ta kira ni ta ce mini in turo a yi magana. Shine na sanar da baffa suka zo. To haka ne. Ya duba Hajiya ya ce, turo min Hindu. Hajiya ta miƙe ta shiga ciki ta kira Hindu, wadda zai ta tamkar dutsen Uhudu ne ya rikito mata a kanta saboda tsabar kaduwa. Ta ja kafa bakin ta ɗauke da addu'o'in samun rinjaye akan baban. Ta yi sallama yayin da Yawalin da kurum ya amsa mata. Kallon da ta ga yana mata ne ya sa ta kusa sakin fitsari a wando, cikinta ya hautsi ne. Ta samu wuri ta ɗosa na ƙugunta, ta zauna a ɗarare. Ta Ta dubi baban nata wanda ta yi saurin dukar da kanta ƙasa saboda kallon da yake yi mata. Ɗago da kanki ki dube ni. Me kika ce wa Yawale? Ya kuma muka yi da ke? Ta ɗebo in ina, ya yi saurin ɗaga mata hannu. Nutsi ki min yadda zan gane. Shin ke kika ce mishi ya turo ko kunnensa ne bai ji masa daidai ba? Eh, ni ce na ce ya turo. To ya muka yi da ke? Ta yi shiru bata tanka ba. Ba shiru zaki yi ba. Faɗa mini yadda muka yi da ke. Ce maka na yi dai ba san shi nake ba. To me kike nufi da kice mishi ya turo? Ta yi shiru ya daka mata tsawar da ita kanta sai ta ida ruɗewa. Ba da ke nake magana ba? Ka yi haƙuri baba, na yi haka ne saboda ka janye min wanda ka turo, Alhaji Baharu. Ya dubi Yawale. To ka ji yadda muka yi da ita. Lokacin da na kira ta akan batunka, sai ta ce mini ba ta da muradinka. Don haka na ce mata, to ta kira ka da sanar da ita da kai da kanta, ni ba zan zama tsohon banza ba. Sannan na sanar da ita zan zaɓa mata miji tunda ba ta son ka. Inda kuma na kawo mata mutumin kirki Alhaji Baharu. Ganin Baharin ya sa ta komo gare ka. Bayan mun gama magana da Baharu, har ya yanke ranar aure. Hakan shi ya sa na ji kunyar sanar da babbanka. Don haka Yawale ka yi haƙuri, ban yi niyyar cin zarafinka ba. Da a ce ta aminta da kai tun farko, to da Bahar bai shigo ba. Amma yanzu tun da an yi haka, ina mai baka haƙuri. Allah ya musanya maka da wadda tafi Hindu. Ita ko Hindu, Allah ya ba su zaman lafiya da Baharu. Don ikon Allah ne kurum zai hana tabbatuwar auren nan. Yawale ya kaɗi matuƙa gaya da jin wai an ba da Hindu ga wani ba shi ba. Da kakken namiji ne mai tsayuwa akan bazantakar shi, shi yasa bai zubar da hawaye ba, amma idan shi ya kaɗa. Kallo ɗaya za ka yi mishi, ka san yana cikin tashin hankali, cikin dakewa ya sama roƙon baban. Don Allah baba ka yi haƙuri, kar ka hana ni Hindu. Wallahi da santa na girma. Hindu ta kawar min da tunanin duk wata ‘ya mace a duniya. Don Allah Alhaji, don Annabi ka tausaya mini ka aura mini Hindu. Ya faɗa a ruɗe. Ya dube shi, Yawale kenan. Ai baka ma san wani abu ba. Ai ta sauya zani ma. Ko da a ce zan iya janyewa akan Baharu, to na tabbata Hindu ba za ta karɓe ka ba. Dama abin da yasa za ta karɓe ka saboda saurayinta ya yaudare ta akan banzan tunanin shi. Ya auna ta yasa ya ce mata ya mutu. Shi yasa ta haƙura ta karɓe ka. Amma a jiya sai gashi wai bayan ya sanar an sanar min da ya mutu, sai gashi ya zo neman izinin aurenta. Wai zai turo magabata. Wannan abin da ya yi shi ya dasa min tsanar shi a zuciyata, ko da babu maza a duniya sai shi kaɗai, to ba zan ba shi aurenta ba. Saboda ko maƙaryaci ne kuma mayaudari. Alhaji Baharu shi na zaɓa mata. Don haka Yawale, ina daɗa baka haƙuri. Ba da na fi son Bahari da kai ba. A'a, sai dan Hindu ta gane tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, a yi dubu ba a fito ba. Da ta yi duba da kai ɗan uwanta ne, ta karɓe ka a matsayin miji, da ban ja ba. Domin ku kai da ita duk nawa ne. Ina addu'ar Allah ya baka wacce tafi Hindu. Ya soma kaɗa kai, ya rasa abin da zai ce. Daga ƙarshe sai miƙe waye a ruɗe ya dubi abban. Baba na gode zan wuce. Ganin yadda ya koma wani iri kamar horo, abin tsoro, ya sa baban kiran shi amma bai ko jiyo ba ya fice daga gidan. Hatta Zaidu da ke tsimayen shi fitowar shi, bai bi ta kan Zaidun ba, duk da kiran da yake ta ƙwalla mishi. Gida motar shi tamkar zai tashi sama. Hindu ta kasa ko motsawa inda shi ma baban ya watsar da ita da batunta. Wayar shi ta ɗauki tsuwa, yana dubawa ya ga Alhaji Buhari ne ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya sanar da shi cewar ya iso a turo mishi Hindun. Ya dube ta. Tashi ki je ga Baharin can ya iso. Ki yi mishi dukkan abin da kika ga dama. Ki gani, shin ya zamu wanye da ke, zamu wanye kalau? Ta tashi tare da watso maganar da harshen ta ya danno. Allah ya wuci zuciyarka baba, ka yafe min dan Allah. Wani abu mai kamar tausayinta ya kama shi har ya buɗe baki ya ce, ya wuce. Ta fito inda ta iske Alhaji Baharin yana jiranta. A yau shigar ta zarce yayi wani irin yadi ne mai kamar Fanta, gold kalar kofi brown, wanda ya ƙawata jar fata shi. Hular kanshi ma kalar kayan ce, sai takalmin shi na zallar fata ɗan Italy. Ta sassauto da muryarta ta gaida shi, ya washe baki yana amsawa. Amarya ta Hindu, yaya ne? Babu da wata matsala ko? Ta kiɗa kanta alamar babu.
To yayi kyau. Wane irin shiri kike akan bikin? Don Alhaji ya sanar da ni nan da wata ɗaya za a kammala komai. Ta yi shiru bata tanka ba. Jin ta yi shiru yasa ya dawo kusa da ita. Amarya, ban ji abin da kike cewa ba. Ya kafe ta da idon shi. Duk da yake dattijo da kuma dogon gemun shi, akwai dunanci a tare da shi. Ta yadda yake sa rarrashinta. A duk abin da aka yi yayi, ya yi murmushi. Shi yasa kike burge ni Hindu. Kina yin komai cikin tsari da sanyi, to shikenan. Ya zaro kuɗi masu yawa. Ga wannan, idan za ku yi 'yan bidiyoyin nan naku na mata, zan yi tafiya zuwa Canada. Insha Allahu a can zan haɗa komai na lefe. Ko in baki kuɗin ki haɗu da kanki Hindu? Ta kaɗa kai. A kai duk yadda ka ga ya dace. To shikenan, inda amaryata, me kike son in siyo miki a matsayin tsarabar Canada? Babu komai. A'a, ban yarda ba Hindu. Angon ki yi tafiya gari ya gari har Canada, amma ki ce babu komai da kike buƙata na tsaraba? Amarya fa ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Ke ko uwar ɗan masu gida ma kika kashe, babu abin da za a yi. Ya ɗora da rantsuwa mai tsanani. Haushi da takaici suka sake turnike ta. Ba don komai ba, sai don tunowa da sun rabu da Jabir rabuwa ta har abada. Wai waye sanadi? Rahina. Zuciyarta ta bata amsa, sai kuma ta ƙaryata haka. Idan har akwai wacce ta yi sanadin rabuwarta da Jabir, to bai wuce ita da kanta ba. Ta yi nisa a tunani ta jiyo Alhaji Baharu yana faɗin. Bari in barki haka ko, Hindu? Shiga cikin gida, ni zan tafi. Ta amsa da to, a sauka lafiya. Ya tafi ya barta da shakar hanci da gugar hawaye. Ta ja kafa ta shigo gida inda ta iske Hajiya tana jiranta. Me yasa kika yi haka Hindu? Kar fa ki zama hanyar da mahaifinki ran shi zai ɓaci. Kin yi kuskure tun farko. Ta dukar da kanta hawaye na shatata. Hajiya ban san haka za ta faru ba, da ban yi ba. Tausayinta ya kama Hajiyar. Ki bar kuka, addu'a za ki yi. Allah ya sa hakan ya zama shine alkhairi gare mu da ke baki ɗaya, kin ji ko? Ta amsa, eh, eh to ya za a yi da ƙaddara wadda ta riga fata sai dai neman dacewa. Wannan kenan. Bai taɓa zaton lamarin zai juyar da yanayi haka ba. Me yasa ya hakan? Babban baƙin cikin shi ta yadda mahaifin Hindu yake kallon shi a mayaudari kuma maƙaryaci. Ko a cikin mafarki bai taɓa hango wani mutum ba a matsayin mijin Hindu in ba shi ba. Sai ga shi azal ta kai shi ga abin da yake da na sani. Abin da wahala kenan Jabir za ta iya yarda da wasa ne? Amma ba kowa zai iya yarda ba. Ko da kuwa Ibrahim yayanta bare mahaifinsu ɗan aƙida. Idan shi ya kaɗa. Lukman, me ya abin yi? Kai, Jabir ina faɗa maka gaskiya, babu an yi face haƙuri. Wannan mutumin kallon da yake yi mana, kallo irin na na tsane ku ne fa. Ta ina za ka hango sauƙi a tare da shi? Baka ji abin da yake cewa ba kan yayi wa Hindin miji? To haƙuri kurmi za ka yi Jabir. Jabir ya saurin duban shi. Haƙuri fa ka ce Lukman. In yi haƙuri da Hindi kenan kake nufi? A, to in baka yi haƙuri ba me za ka yi? Haba Lukman, baka san so ba? Ko in ce ka jahilci so? Ai in dai so ne irin nawa da Hindu, to baya jin haƙuri. In ma mun ɗauka haƙurin, to zai rikito ya faɗo, don ba muhallinsa ba ne. Abu ɗaya za ka faɗa in yarda, shi ne ka ce min in yadda zan yi, har sai mun mallaki juna ni da Hindu. Wallahi Lukman zan iya jure komai, amma ba zan iya jure rashin Hindu ba. Na yi zaton kana da wata hanya ne da zan bi don in sami Hindu, amma kar ka damu, zan bi kowace irin hanya, in dai har so zai bai zamo ƙarya ba, sai mun yi nasara ni da Hindu. Don haka, na tabbata yadda na ɗaura ɗamarar yaƙi, haka Hindu ta ɗaura ta ɗamarar. Kana ganin Ubangiji zai fitar da mu ne? A'a, a'a. Ya soma kaɗa kanshi. Lukman ya bi shi da ido kafin ya tanka. Ban hango ta inda za ka iya nasara akan mutumin can ba Jabir. Da ma a ce mutum ne mai ɗaukar lamari da sauƙi, da sai in taya ka lalube. Kar ka damu, ni na hango hanyar da zan bi Lukman. Ko da ban ganta ba, to zan shiga neman ta ido buɗe. Da yardar Allah sai mun dace. Albarka annabi, Hindu ba ta da mijin da ya wuce ni. Ni ma bani da matar da ta wuce Hindu. To, Allah ya ba ku sa'a kai da Hindu. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na shida, sai ku biyo mu a kashi na bakwai. Domin jin yadda ta kaya, kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV,